Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 64. Anty Adama irin faɗan da uwa za ta yi wa 'yarta irinsa Anty Adama ta yi wa Nimra da ta rushe mata da kuka tana 'yar aikin ta fa Jamil ya aura. Wulaƙanci fa yake mata, ta ya za ta iya sakin jikinta da shi? Nan dai Adama ta ci gaba da sai me dan ya auri 'yar aiki? Ya take abu kamar ba ta da ilimi? Kaca-kaca ta yi wa Nimra inda ta saka ta a gaba akan sai ta je ta ba wa Jamil ɗin haƙuri. Nimra kamar za ta fashe don baƙin ciki haka ta sako dogon hijabi suka yi waje. Jamil da yake ta jin daɗi da zuwan Adama gidan don shi ya ce mata ma tana ciki, ya gyara zamansa. Anty Adaman ta ƙara ba shi haƙuri akan abin da Nimra ta yi masa, ya hau washe baki yana ba komai. Nimra kuwa tana kuka tana ba shi haƙuri. Jamil kamar ya tashi ya rungume ta haka ya ringa ji, inda ya ringa zabga wa Adama godiya suka raka ta har bakin mota ta tafi. Nimra kuwa tana ganin ta tafi ta koma ciki da sauri ta shige ɗakinta ta kulle don gani take an dake ta ne kuma an hana ta kuka. Jamil kamar ya rusa ihu da ya tuna a ranar Nana ce ta karɓi girki. Duk da Nimra bata sake mishi fuska ba, amma haƙurin da ta bashi ya sa yake jin kamar har sun shirya. Nana kanta sai da ta fuskanci yana cikin farin ciki, yadda ta kafa ta tsare ya sa ya kasa shiga ɗakin Nimra don kar Nana ta ji ba daɗi. Kiran da aka masa ya sa shi fita ba don ransa na so ba, don ya so ko yaya ya keɓe da Nimra. Nimra kuwa daɗin fitarsa ta ji, don shiryawa ta yi yamma na yi ta bar gidan. Haka ta ringa ɓuya sam ba ta son ganin Jamil don har ga Allah dole Anty Adama ta mata, amma tsanar Jamil take ji a ranta. A haka har Nana ta fita a girki. Ranar da ta karɓi girki ta fara period ji ta yi kamar daɗi ya kashe ta don sam ba ta ji za ta iya saukowa da wuri ba, ba ta ji kuma za ta iya barin Jamil ya same ta cikin sauƙi ba. Tana kallon yadda yake ta wani rawar ƙafa har da dawowa da wuri ya siyo kaji kamar wani ango. Kallonsa kawai take don ta san period take. Tun da ta fito falo ta zauna cikin ado, Nana ta shige ɗaki ba ta ƙara fitowa ba. Tana kallonsa ya ɗauki Jasim ya kai shi ɗakin Nana. A taƙaice ganin da ya yi tana ta zama ganin da ya yi tana ta zama ba fuska ya sa ya sure ta bai zame da ita ko'ina ba sai ɗakinsa. Duk shi kaɗai ya ringa abinsa don haɗe bakinta ta yi gam. Bai ko damu ba sai da ta ga ya zage ta ce masa ita fa ba ta da tsarki. A gigice ya ɗago yana kallonta bai ko yadda ba sai da ya duba ya ga da gaske ba ta da tsarki. Roƙonta ya hau yi yana ta masa dabaru, ita kuwa ta ce masa ya yi haƙuri ba ta jin daɗi ciwon mara take, don har ga Allah ba za ta iya masa sucking ba don ba ta daina jin tana ƙyanƙyaminsa ba. A haka ya mata kwana biyun ya koma wajen Nana. Kafin ya zagayo wajenta aka fara bikin Amal, ta haɗa kayanta ta ware gidansu. Jamil kuwa kamar ya zauce haka yake ji don ya yi mugun kewarta. A ɗayan ɓangaren kuwa Jamil girgizawa Nimra kai ya hau yi yana "Nimra, don't do this." Nimra kuwa ta ja tsaki ta bar su a wajen a tsaye, don gani take ya ma raina mata hankali bikin ne ba zai zo shi kaɗai ba sai ya taho da Nana, ya nuna mata Nanan dai matarsa ce saboda cin fuska a dangin ma ba kowa ya san ya mata kishiya ba, shi ne ya zo da ita saboda ya nuna wa danginta ya ƙara aure. Nana kuwa idonta ne ya kaɗa ya yi jajir har hawaye na taruwa a idonta da ta ga wulaƙancin da Nimra ta mata, don daga kallon ma da take mata na wulaƙanci ya sa ta ji ta muzanta har ga Allah ba a son ranta Ta so biyo Jamil bikin ba. Ba gayyatar ta Nimra ta yi ba. Da alama daga Nimra har Jamil ɗin sun ɗauka ba ta jin Turanci. Rai a ɓace ta juya ta yi hanyar waje tana jin Jamil na bin ta a baya yana kiran sunanta. Ko waigawa ba ta yi ba ta ci gaba da tafiyarta, don sai take ga kamar don dama Nimra ta wulaƙanta ta ya dage sai ta zo bikin. Hannunta Jamil ya riƙo yana, "Nana, meye haka?" Nana ta ce, "Gida zan tafi, don dama saboda kar ka ce na ƙi ma biyayya shi ya sa na zo bikin da ba gayyata ta aka yi ba. Kai aka gayyata amma ka dage sai na zo. Ga shi nan a gaban idona take zagi na, kai ma kana kar ta yi haka, kai ka kawo ni. Ban sani ba ko kun ɗauka Turancin ne ba na ji. Yi haƙuri Nana, ba haka ba ne ba. Zaman lafiya nake so a tsakanin ku biyu. Ni so nake na ga na haɗa kanku. Ba da wata manufa na zo da ke bikin nan ba. Wai na yi hakan ne don ku samu jituwa a tsakaninku. Ba na jin daɗin irin zaman da kuke yi Nana, bai kamata ita Nimra tana abu kina biye mata ba. Ba na so ku zama ɗaya Nana. Idan ba ki taimaka min kun zauna lafiya ba, wace ce za ta taimaka min Nana? Ba zuwa bikin shi ne zai saka kanmu ya haɗu ba Abu Jasim. Ba ta wannan hanyar kanmu zai haɗu ba. Ba wai kana kawo ni biki bayan ka san irin zaman da muke da ita ba za ta hau washe min baki. Dole ka san sai ta wulaƙanta ni idan na zo, ba na so ka ga kamar ba ka isa da ni ba shi ya sa na biyo ka. Amma ni na san sai ta wulaƙanta ni." Jamil ya ce, "To ki yi haƙuri mu koma ciki, ai ba daɗewa za mu yi ba, yanzu za mu tafi." "A'a, zan zauna a cikin mota na jira ka, idan har na koma ciki ma wani wulaƙancin za ta min." Duk yadda Jamil ya so Nana ta bi shi su koma ciki ƙi ta yi, a ƙarshe ma kuka ta saka masa. Ya san idan ya koma ciki ya bar Nana a cikin mota, ko da Nana ba ta nuna masa komai ba, za ta ji kamar ya fi son Nimra a kanta. Ya san Nimra na da rawar kai, gani yake idan yana wajen ba za ta iya wasu abubuwan ba. Daga event ɗin jiya da aka yi ya ji ya kasa samun nutsuwa don gani yake kamar wasu za su mata kallon 'yan mata har su iya cewa suna son ta. Kwana biyun nan wani kishinta ya ji yana ji fiye da baya. Cewa Nana kawai ya yi yana zuwa ya koma ciki. Rarraba ido kawai yake ya ga ta inda zai ganta amma sam bai hango ta ba. A kan dole ya isa wajen da ya ga Anty Adama da wasu na tsaye. Cikin fara'a suka gaisa da Anty Adama ta hau tsokanarsa a kan dama zai zo. Ya ce mata ya leƙo ne kawai, yanzu zai koma, so yake ya ga Nimra bai ganta ba. Ya ƙara da ai har Nana ya kawo don ta musu Allah ya sanya alheri. Inda Anty Adaman ta hau cewa ya kyauta kuwa, bari ta nemo masa Nimra. Ba ta san inda ta shiga ba. Haka ya tsaya yana zare ido da tunanin ta inda Nimra za ta ɓullo. Har ga Allah ba a son ransa zai tafi ba, don wajen cike yake da maza abokanan ango. Don ma shigar Nimra na yau ɗin da dama-dama tunda ta ɗan yafa mayafin da ya rufe jikinta. Nimra kuwa ɗakin da ta cire suke ta shiga abinta don Jamil ba ma zai ga idonta ba balle wai har ya yi tunanin za ta iya kallon Nanan da take ganin mugun son da yake mata ya sa ba ma zai iya zuwa bikin shi kaɗai ba sai ya kwaso ta ya taho da ita. Bai san tsanar da ta yi wa Nana ba ne da har ya shafe shi. Gani take da a ce wata ya aura ba Nana 'yar aikinta da har gobe take mamakin yadda take mata gani-gani don ta auri Jamil ba da za ta iya daurewa ta cije. Amma in dai za ta kalli Nana da Jamil ɗin waje ɗaya sai ta ji zuciyarta na tafasa.
A haka ta yi ta jera tsaki har Anty Adama ta shigo ɗakin da take ta kai kawo. Nimra, dama nan kika zo kika zauna? Jamil na ta neman ki, mai kike yi a nan? Neman mai yake min? Mai zan masa? Wai don wulaƙancin bikin ma ba zai zo ba shi kaɗai sai ya zo da Nana? Don cin fuska? Bikin gidan namu ma sai ya zo min da ita ya nuna min ita matarsa ce? Na bar shi a gida da ita ma ban tsira ba sai ya zo min da ita nan? Anty Adama ta ce, a'a, yanzu na gane ba ki da hankali Nimra. A yanzu na gane dole ma Jamil ya ƙara aure don sam ba ki da hankali. Wai kin san ma ya zo kika zo kika zauna a nan? Nimra, duk faɗan da na miki ba ki ji ba ko? Tunda kina kishi na hankali kin koma yin hauka. Wallahi samu kika yi ma yana son ki, idan ba haka ba da tuni ya watsar da ke. Ina laifin zuwan da ya yi da ita? Ai don ya nuna mata kina da matsayi, duk wani abin da ya shafe ki ya shafe shi har da ita ɗin ya sa ya zo da ita. Ki yi ta abu kamar ba ki da ilimi. Yanzu maza tashi, ga shi can yana kiranki ya ce tafiya za su yi, ki sa a yi musu take away ki ba su ki raka shi har wajen motarsa ki masa godiya. Nimra miƙewa ta yi fuska a bala'in haɗe ta yi waje, ta san Anty Adaman ba za ta taɓa barinta ba idan ba zuwan ta yi ba. Gani take Anty Adaman ba za ta gane mai take ji ba ne tunda ba ita aka yi wa kishiyar ba, ba kuma ta san ciwon da take ji a ranta ba. Jamil kuwa a kalle-kallensa idonsa ya faɗa kan Ahmad da ke ta washe baki. Bai yi dogon tunani ba ya gane shi, inda ya yi matuƙar mamaki da ganin ashe tsohon saurayin Nana ne mijin Amal ɗin. Ashe gwara ma da Nana ta yi wajen don bai manta irin darun da shi da Ahmad ɗin suka yi a kan Nanan ba. Allah dai ya yi Nana matarsa ce, da yanzu shi ya auri Nanan. Wurga ido kawai yake ya ga ta inda Nimra za ta fito. Ji yake da ma yana da damar da zai ce Nimra ita ma ta zo su tafi gidan, don gani yake idan ya tafi ma rawa za ta yi. Don rawar da ta yi jiya yana ta ganin yana mai yawo, har sai da ya yi wa mai hoton magana a kan ya sauke hotunan Nimra da ya saka a page ɗinsa. Hango ta da ya yi a fusace ya sa shi zuba mata ido har sai da ta iso. Ya san idan bai magana ba, ba za ta yi ba. Girgiza kansa kawai ya yi yana, za mu koma gida Nimra. Ban san yaushe za ki saki ranki ki karɓi Nana a matsayin abokiyar zamanki ba. Zuwanta nan ba yana nufin ni na tilasta mata ta zo. Ni na tilasta mata ta zo nan, amma saboda ki wulaƙanta ni ki nuna mata ni ba wani abu ba ne a wajenki Nimra kika ce na fitar miki ita daga nan kika tafi kika bar mu a tsaye. Ƙarfi da yaji kike so ki nuna ban isa da ke ba, abin da ranki ke so shi za ki yi. Nimra, duk sanyin nan da nake miki ina miki ne saboda yadda muka gina soyayyarmu a baya. Ina so na miki adalci ne don na san kin min halacci. Abu ɗaya kawai nake so da ke, wannan ƙuncin da fushin da kike da ni ki ajiye a gefe mu yi facing reality. Kin ƙuntata wa kanki, kin ƙuntata mini. Na riga da na auri Nana da yadda nake fatan mutuwa ta raba ni da ke, ita ma haka nake fatan mutuwa ta raba ni da ita. Tunda kuwa kin san ba zan sake ta ba, ina ga accepting ɗinta a matsayin abokiyar zamanki shi ya fi alheri. Ni zan tafi, don Allah ki kame kanki, ba na son rawa. Nimra ba ta ce masa komai ba don idan har ta ce za ta yi magana za ta iya yaɓa masa baƙar magana. Jamil kuwa ganin ta ƙi cewa komai ya sa ya juya ya yi hanyar waje, bai ga wani canji sam a tare da Nimra ba. Duk da faɗan da Anty Adama ta mata, ba ya jin zai iya jure ci gaba da bibiyar ta haka. Haka ya ja mota suka nufi gida. Nana ta ɗan kwantar da seat ɗin motar ta rufe idonta.
Duk yadda ya yi ƙoƙarin ganin ya ja ta da hira ba ta wani sake ta yi hirar ba, duk sai yake jin ba daɗi a zuciyarsa, don gani yake Nana ba ta samun irin kulawar da ta dace